Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwar Khadija. Wanda marubuciya Ummu Fu'ad ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wani irin kuka ta ƙara fasawa kamar za ta shiɗe, tana tur da yadda ta amincewa son zuciya. Gashi mijinta ya sake ta daren farko, wannan wani irin baƙin rana ne. Tunda aka shiga da Daddy bai farfaɗo ba. Mummy ce ta fara farfaɗowa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nurses ɗin da ke kanta ta ce mata, "Hajiya, ya jikin naki, ya kike ji yanzu?" "Ba na jin komai don Allah. Gida zan tafi idan ba damuwa." "A'a, ba zai yi mu sallame ki ba yau domin jininki ya hau sosai." "Ɗiyata lafiyar ta ƙalau, ya mijina, yana nan lafiya?" "Ki ƙara haƙuri don Allah, amma ba zan bar ki tafi yanzun nan ba saboda yanayin jikinki, jininki ya hau fa sosai da sosai. Don haka kina buƙatar hutu sosai, ki huta zuwa gobe insha Allahu. Sai mu sallame ki, ki yi haƙuri don Allah." "Shikenan, ba damuwa, na gode sosai." Can kuwa Abban Mahfuz ya kama hanya zuwa asibiti, yana kwance a gadon asibiti. Ga dukkan alamu ba bacci yake ba, amma ya lumshe idonsa tamkar wanda yake bacci. Abbansa ne ya dafa shi ya ce, "Yaro na, ka buɗe idonka ka ji wani kyakkyawan albishir." Sai da ya ɗauki kusan sakan 5 kafin ya fara buɗe idon, a hankali ya sauke su kan abbansa. Ya ce, "Abba, akwai wani kyakkyawan albishir da zan sake jin sa a duniya? In kana tunanin na sa damuwa a raina saboda Khadija ne, a'a wallahi Abba, na riga na bar wa Allah komai. Ɗan adam bai isa ya yi wa kansa wani abin da yake so ba, komai da ka gan shi yana faruwa ne a duniya, sannan kuma ya zamanto rubutacce ne, baka isa ka yi wa kanka abin da Allah bai maka ba, kuma baka isa ka ba wa kanka wani abu ba domin kana son sa, sai Allah ya yarda. Daddy, ni ba na damuwa kwata-kwata, kawai jikina ne. Amma na ji suna cewa za su sallame mu kwanan nan, kar ka damu ka ji Abba na. Dukkaninku ku kasance cikin farin ciki, ni ma ina cikin farin ciki. Dama ina ta jiran ka Abba, lokacin sallah ya ban samu na yi ba. Ɗan ɗaga ni na yi alwala sai na yi sallah ko?" Haka ne yaro na, shi yasa nake son ka a cikin zuciyata. Shi yasa nake ƙaunar ka a cikin zuciyata. Kai ɗin ka yarda cewa ba wanda ya isa ya auri matar wani, amma albishir ɗin da nake son na maka shine mahaifin Khadija ya kira ni yana gaya min cewa na zo za a ɗaura muku aure da kai da Khadija. Wancan auren bai yiwu ba. Zumbur Ustaz Mahfuz ya miƙe, "Abba, da gaske kake yi? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fi. Abba, da gaske kake yi Khadija za ta aure ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Farin ciki bai san lokacin da kawai ya fashe da kuka ba. Wani irin kuka yake mai ban tausayi, wanda hakan ya sa Abban kama shi ya rungume shi a cikin jikinsa. Yana cewa, "Haba, kai da ya kamata kai farin ciki, menene na kuka? Ko dai farin cikin samun Khadijan ne wannan? Gaskiya soyayyar taku tana matuƙar bani mamaki, kai da Khadija." Murmushi kawai yake yi ya ce masa, "Allah Abba, kai ɗin. Haba Abba, kai wallahi I'm so happy, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah Abba na, na warke." Zumbur ya tashi ya miƙe tsaye yana rawa, "Abba, na warke, ka gani? Na warke, ba abin da yake damuna. Abba, ka nema mana biza." Abba ya ce, "A'a, Mahfuz kenan. Ai gaggawa ta shaiɗan ce, na riga na nema mana biza, na yi komai, gobe insha Allahu Rabbi za mu sauka Najeriya insha Allahu da yardar Ubangiji." Yana ta farin ciki. A Najeriya ko Daddy yana kwance, da ƙyar aka samu sai wajen sallar azahar ya farfaɗo. Yana farfaɗowa ya ce su sallame shi kawai ya koma gida. Ba yadda suka iya, dole ya sa suka sallame shi. Muhsin da yake zaune tamkar mutum-mutumi ya dafe kansa. Ga dukkan alamu yana cikin damuwa, ya kai kusan 30 minutes a haka sai ga Dr. Marwan ya shigo. Tun daga nesa yake kallon abokinsa har ya ƙaraso inda yake. Ba tare da ya sani ba hannu ya sa ya girgiza shi. Hakan ya sanadiyyar firgicewar Muhsin tare da wani irin murmushi ya ce, "Friend, yaushe ka shigo ban sani ba?
Yo ina za ka sani tunda ka sa wa kanka damuwa gaba ɗaya ka zabge ka rame akan abin da kai da kanka ka watsar. Wani irin kallon Muhsin yake masa na tuhuma sannan ya ce ban gane na sa wa kaina ba. Ƙwarai kuwa ka sa wa kanka, don kuwa na san komai da bakinka ka ce ka sake ta. Kai ina tunaninka? Abin iyaye ba zaɓi ba ne, sannan ba za ka iya musu biyayya ka ce ba za ka iya musu biyayya ba, ka mance faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yake cewa yana daga cikin yardar iyaye, haka kuma fushin Allah yana daga cikin fushin iyaye. Baka san cewa yi wa iyaye biyayya wani hanya ne na samun nasara tare da farin ciki ba? Ko da ba ka ƙaunar wannan abun ba, amma a lokacin da Daddy ya nemi alfarma a gurinka a lokacin ka nuna mishi bai isa ba. Ka bijire masa baka san cewa abin da ruhinka da zuciyarka suke so ba. A take Muhsin ya juya yana kallon shi ya ce kar ka gaya min magana Marwan. Wai kana tunanin cewa ka ce har yanzu 'yar aiki ce wannan yarinyar? Wallahi ba 'yar aiki ba ce, ba zan taɓa auren house girl ba. Ka ji na rantse maka. Ka ji na rantse maka da Allah ni Muhsin ba zan taɓa aure in auri 'yar matsiyata 'yar talakawa ba. Bari ka san wani abu. Wannan yarinyar yarinyar Momi ce, kuma Momi ta gaya min asalin mahaifiyarmu wadda ni na san sharri kawai take mata domin tana mata baƙin ciki. Ka san mata da kishi, kishi ne tsagwaron shi yasa ta zo take faɗar wannan abun. Amma ni Muhsin da kake gani ba zan taɓa yarda in auri wacce ta zamo tsatsanta daga tsatson talakawa, matsiyata, jahilai, illiterate wanda ba su san abin da suke yi ba. Don haka please malam ka ƙyale ni ka bar ni in ji da abin da nake ji. Don haka ko za ka iya bari na na huta? Ka yi haƙuri da maganar da na gaya maka. Dama na zo na duba jikin Momi ne da Daddy tunda kai ka zama rago. Ga likita a gida amma shi da babu duk ɗaya. Gabaki ɗaya duk ka susuce ka lalace. Sai kai ta aikin tunani, ni bari na tashi na tafi. Zai tashi ya fita kenan sai ga Khadija ta shigo da sallamarta. Zumbur Muhsin ya miƙe, yana miƙewa ya riƙe hannunta. Khadija. Khadija wani kallo ta tsaya tana watsa mishi ta wani kallon irin me zai sa ya riƙe mata hannu. Fuske hannunta ta juya ta kalle shi ba tare da ta ce masa komai ba. Ta ja wani tsaki ta kama hannu ta wuce ta yi tafiyarta. Marwan ya kwashe da dariya. Muhsin ya juya yana kallon shi, malam dariyar na menene? Duk yadda za ka yi sai dai ka yi, amma yarinyar nan sai na aure ta ko ta halin ƙaƙa sai na aure ta. Ya wuce ya shiga cikin gida, yana shiga cikin gidan Marwan ya bi bayansa. Ya je ya tarar da Momi tana zaune tana shan Lipton. Ihsan na gefenta tana ta faman kuka. Kallonta ta juya ta ce to Ihsan kukan me kike yi? Ni dai na gaya miki duk ranar da kika ji an yi sallama ki shige cikin ɗakin ki ki kulle ƙofa kar ki fito kuma kar ki leƙo har sai baƙin sun tafi. Dan duk ba wanda ya san an sake ki kuma bana ƙaunar wani ma ya san an sake ki har zuwa lokacin da za mu gama settling ɗin maganar, domin jiya daɗin ku ya waya da mai gidanki akan ya nemi alfarma akan dan girman Allah ya zo ya same shi. To ya ce mishi zai zo, to in sai zo ɗin duk yadda aka tattauna sai mu ji abin da ake ciki. Don haka ki tashi idan na ji kamar sallama ne wasu za su shigo. Ihsan na kuka ta tashi ya tana tuntuɓe ta bi ta stairs ta shige ɗakin ta kulle ƙofa. Ta manne da bayanta a jikin ƙofar ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Wannan wani irin abu ne a ce duk baƙon da za a yi sai dai ta kulle a ɗaki, ko abinci ne sai dai a biyo ta da shi ɗakinta. Gashi kuma gabaki ɗaya TV ɗin da ke ɗakinta ma duk ta kyautar da su, sai ɗan katifar da aka shimfiɗa mata. Wani irin kukan nadama ta fashe da shi. Marwan da ya shigo ya kalli Momi ya ce Momi ina kwana? Ta ce lafiya ƙalau, ya gida, ya wajen Sajiya? Ya ce lafiya ƙalau, suna nan ƙalau. Ok to shikenan, na gode sosai. Dama na zo na duba Alhaji ne. Dama ka zo ka duba Alhaji ne? Ya ce Momi ai har da ke nake son na duba, na ga BP ɗinki ya sauka. Na ga BP ɗinki ya sauka? Ta ce insha Allahu ma ya sauka. Dan na ma daina jin ciwon kan da yake damuna sosai. Ya ce Momi bari dai mu gwada mu gani. Ta ce to shikenan. Ya gwada ta ya ce masha Allah BP ɗin ya sauka sosai. Ta ce madalla na gode. Ta ce ka shiga ciki Alhaji na ciki ko? Ya ce to shikenan. Yana shiga Muhsin ya juyo ya kalle ta. Momi ya ake ciki batun yarinyar nan? Kin fa san abin da ake ciki. To Muhsin ban san yadda za a yi ba amma na ji Alhaji yana magana wai wa'innan mutanen Sun shigo Najeriya ɗazun nan, kuma ya sanar da su cewa gobe-gobe insha Allahu za a ɗaura aure da shi da Khadija. Sai dai daga can wajen mahaifin yana cewa ai a bashi nan da sati ɗaya su ƙara shiryawa. So ba na son ɗaura mishi baƙin ciki ko wani abu, ballantana kuma ina da wani shiri da nake da shi kuma kwana ɗaya ne. Musin, ka shirya za ka tafi Abuja. Idan ka isa ka sauka a gidan Hajiya Safiya, idan ka sauka a gidan nasa a sace yarinya, idan aka sace ta za a kai ta wani ƙauye, da sun je can za su gaya muku wani ƙauye ne. Idan kuka je za a ɗaura aurenka da ita kafin wannan lokacin, ranar da za a ɗaura wa wa'yancan yaran aurenka. Ka kuma tabbatar komai mai faruwa na auratayya ya shiga tsakaninka da ita, kar ku dawo yanzu har sai ka tabbatar da ta samu cikinka. Idan tana da cikinka tukunna sai ka dawo nan, duk abin da zai faru ya faru. Dama ba mai galihu ba ce, kuma dama matsiyaciya ce. Ba ta da wanda ya isa ya zo ya tunkare mu ya ce me yasa aka yi hakan. Babu shi. Don haka ka kwantar da hankalinka, kar ka tada hankalinka. Ni na riga na shirya komai da kake gani. Direba yana nan komai, jira kawai nake goben Allah ya kai mu. Ka ji? Wow, wow, mommy, ban taɓa sanin shawarar ki za ta yi tasiri ba haka, mommy. Thank you so much, mommy. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba komai, ba komai, ka kwantar da hankalinka, ka je ka kwanta. Jiya ina kallon ɗakin ka jiya baka kashe wuta ba, baka yi bacci ba. Duk ka sa damuwa a cikin zuciyarka. Me hakan? Akan mace, macen ma 'yar matsiyata, 'yar gidan talakawa. No mommy, ni fa mommy ban yarda ita ɗin bace ba. Wannan ba wannan yarinyar bace, kawai Daddy ya faɗa ne saboda dai in ji haushi. In ce na sake ta, kuma na ce na sake ta ba tare da na sani ba. Dan wannan yarinyar ni har abada ba zan so ta ba, kuma ba zan taɓa ƙaunar ta ba. Ni dai na ji yanzu, tashi ka tafi. Ya tashi yana tafiya sai ga wannan matar da ta kawo Khadija aiki ta kawo wata yarinya budurwa. Haka za ta yi sa'ar Khadija gabaki ɗaya sai soshe-soshen jikinta take yi. Da fara'a ta shigo ta ce Umar Da fara'a da ta shigo ta ce, "Uwar gijiyata, ina yini?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya gida, kwana da yawa. Na daɗe ban ganki ba tun bayan tafiyar wannan yarinyar da kika kawo min ita. Ta gudu, aka ɗauke ta aka koma da ita ƙauye. Ko in ce Alhaji ya ɗauke ta ya koma da ita, sai kuma da kika kawo min waccan tsohuwar da ta zo wacce Allah ya mata rasuwan nan. Ina ta jira na samu wacce za ta riƙa taya mu aiki a gida, ba mu samu ba. Ki yi haƙuri don Allah, ga wannan da na kawo ta. Amma kuma na ce miki ki dinga kawo min masu tsafta. Ji waccan don Allah, baiwar Allah. To ya sunanta? Ina wuni? Sunana Salma." Salma fuskar kuwa sai ta yi min kama da wacce na sani. Yarinyar, "A'a Hajiya, baki taɓa sani na ba, ba ni bace, baki taɓa sani na ba." Ta ce, "To shikenan, ba damuwa, kin ji, bari ina zuwa. Kai kai, don Allah miƙo min wancan jakar mu gani." Salma ta tashi a sukwane ta je ta ɗauko wa Hajiya jaka ta kawo mata. Hajiya ta cire kuɗi ta sallami matar, ita kuma Salma aka kai ta boys quarters ɗinsu, inda aka ajiye 'yan aiki. Nan aka ajiye ta. Washe gari da sassafe Khadija na zaune ita da Momi suka kalli juna. Ta ce, "Momi, wai na ji shi ya na ji shiru ne batun wannan lamarin, ya ake ciki? Ya maganar jikin Daddy?" Ta ce, Ya take dai ki ce kin ji shiru maganar Ustaz Mahfuz ba? Ki ce mun kawai kin ji shiru. Amma maganar jikin Daddy, ba ɗazun kika je kika dubo Daddyn ba? Kin ga jikin shi ya sauƙi sosai." A Khadija ta kwashe da dariya ta ce, "Momi kenan, shikenan, ba damuwa Momi." Suka kwashe da dariya ta ce mata, "Ai mun gama magana, Khadija. Yanzu haka su Mako suna Najeriya, sai dai maganar aurenku sun koyar da kai." Khadija ta tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Amma tabbas ta ji daɗin wannan maganar. Hakan ya sa farin ciki ya lulluɓe ta, hakan ya sa ta tashi ta shige ɗakinta. Ta shige ɗakinta, Salma da ta zo tana gyaran falo, Momi da Musin suna zaune a kan dining. Musin ya kalle ta ya ce, "Momi, to yanzu ya za a yi maganar sace ita Khadija?" "Kar ka damu, na ce maka za ta fita anjima. Ka san mahaifiyarta kan aike ta tana fita. Takan aike ta ta fita, ni kuma na riga na yi settling ɗin komai, yanzu haka na ba su mota, an sa mai, an yi komai, ita kawai suke jira, to tana fita za su ɗauke ta su saka ta a cikin mota. Sannan sai ku wuce ku tafi a ɗaura muku aure." Salma da ke kan goge-goge tana jin wannan maganar, ta juya ta kalle su, to wace ce suke faɗa a zuciyarta? To wace ce suke faɗa? A zuciyarta take tambayar kanta wace ce suke cewa a sace ta. Shiru tai, Momi ta ci gaba da cewa, "Ka san fa in dai za ta bar gidan nan ba ta fita.
Babu wannan baƙin abin take sawa a fuskarta. Ta zumbulo wannan zumbuɗaɗɗen hijabin, don haka ba na ma son tashin hankali. Ko kuma ka zo tana maka wani irin zage-zage a rinƙa cewa auren ba da sanin ta za a ɗaura shi ba. Ko mu ji za a zo na san ku. Ko ka fahimce ni? Na fahimta Momi, to yanzu ya za a yi? Kar ka damu. Waɗanda za su ɗauke ta za su saka mata sellotape a kulle bakinta yadda ba za ta yi magana ba. Su mayar mata da hijabinta da niƙaf ɗinta, kai kuma kar ka takura ka ce sai ka buɗe wannan niƙaf ɗin. A ɗaura auren a haka, in an ɗaura auren kai da ita sai ka san yadda za ka yi. Ni dai na gaya maka. To shi kenan Momi, hakan za a yi yanzu. Tana can sashen su ko kuma tana gefen Daddy? Tana nan sashen su. Fitowa Salma ta cikin sauri kamar daga sama. Ta ga baba mai gadi ta ce, "Baba, don Allah ka ɗan tsaya don Allah a gidan nan. Akwai wata mai suna Khadija?" Ya ce, "I, ɗiyar sabuwar Hajiya ce. Amarya ga gefen su can. Ita ce Khadija." Okay, ba damuwa. Don Allah ina zuwa. Hijabi ta ɗauka ta fita ta sa abu a fuskarta, tana fita ta hango masu motar da ake faɗa. Komawa ta da gudu ta je ta buɗe jakarta. Wasu maƙudan kuɗi na ga ta fito da su, tana zuwa ta ce musu, "Ina yinin ku?" Ko ta ce, "Ina yinin ku ko?" Kowannensu ya juya ya kalli ta, "Ke malama, ba ma son rainin hankali, meye ne, me kike nema?" Tambaya ne. In tambaya ne ki tambaya a baki amsa. In ba tambaya ba ne ki juya ki tafiyar ki. A'a, don Allah ku yi haƙuri. Alfarma nake nema daga wurinku. To Allah ya sa mun sani, ki faɗi. Mu ji za a zo? Na san ku aka sa ku kama ni ko? Suka ce i. To don Allah ina son idan kuka kama ni, idan mun je wajen ɗaurin auren, in za su ɗaura auren ku ce Salamatu da Musin ba Khadija ba. Ga wannan zan biya ku rabi kenan. Kada kaɗan kuka gani kafin sauran su biyo baya. Wani irin shewa suka yi, "Malama, nawa ne nan?" 50,000 ne, ni na tabbatar abin da Hajiya za ta ba ku zai fi wannan. Amma me idan muka ƙulla harƙalla da ku har aka yi wannan auren, wallahi abin da za ku samu sai ya fi wannan. Kun san waye Muhsin? Don haka zai sakar min bakin aljihu, ni ma na sakar musu. Ni ma na sakar muku, kar ku damu, 'yar hannu ce kamar ku. In ma kuna ganin ƙarya ne. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.